Wallahi shi yasa har na ce ka zan yi tambaya, wai su wane ne ma ciki tsakanin Fulani da Hausa wannan, su waye ne suka fi iya zagi ne? Duk wani ya wani gyara wani zagi kamar ya yi makarantar zagi ne. Wai cikin girmamawa, don bura ubanka, don kutuban, don durin uwarka. Na ce to yaro, wai din kawai ni na ce ni a matsayina na fasto da aka mun baptisma, Allah ya kira ni, an shafe ni, ini fasto ne, mutane suna karkashina, ina yi musu wa'azi tsakani da Allah, ban ga takalmin wani wanda za a hada ni da shi ba a duk duniya. Gaskiyan kenan, that is me. Idan ka ko da za ka zo ka kashe ni ne, din ni na ce takalmin Annabi Muhammadu bai fi ni ba. Are you getting the point? You can go ahead, ka yi duk wani abin da ka sani. Ni kan bai fi ni ba, ni ne. Idan kai ka ce ya fi ka, dalilin haka Allah zai maka albarka, to shikenan, ka samu albarkan, amma ban da ni.
Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani: "Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa." Allah ya ce ku guji fitina, ku guji wata fitina wacce idan har ta taso ba iya wanda suka jangalo fitinan kaɗai za ta shafa ba, har ma wayanda ba ruwansu. Yanzu abin da wannan faston ya fito yake faɗa, yanzu wannan ba ta da fitina ba ne? Ka fito kana cewa kai baka yadda takalmin Manzon Allah ya fi ka ba, ina ruwanka? Kaga na farko, kai baka yadda da Manzon Allah sallallahu, shi Annabi ma baka yadda ya fi ka ba, balle takalmin shi. Wannan mu ai mun san kai baka yadda da Manzon Allah ba, kuma mun san kai baka yadda ya fi ka ba, balle takalmi. Amma me ya kai ka fito kana faɗa wannan? Me ya dame ka? Ina ruwanka? Wannan maslaha ne wanda kwata kwata bata shafe ka ba. Da kai da Fasto Azzaman da Muhammad Muhammad, ya kamata ku san ba komai na Musulunci za ku na sa bakin ku a ciki ba. Akwai abin da za ku iya yin magana kamar yadda mu ma muke maganganu a cikin wayansu abubuwan da suka shafi addinin ku, kamar yadda Allah yake cewa "Qul ya ahlal kitabi", ku musulmai ku ce ya ku ahlal kitabi, ta'alau, ku zo, ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Allah ya ce you Muslims should call the Christian to sit under the same one umbrella in order to iron your differences, to iron your differences. Saboda haka is allowed, amma ba irin wannan maganan ba. Wannan magana ce wacce bata shafe ka ba. Duk wani wanda ba musulmi ba, wannan magana na maslaha na takalmi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba abun da ya shafe shi ba ne. Yanzu a dalilin wannan magana wani ya fito ya zazzagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya zagi Annabin nan fa musulmi ne, ba Kirista ba ne. Malam Sani ya fito ya ce duk inda a gan shi a kashe shi, a sare mar kai. Fasto a zaman zaman fasto kuwa fito kuna kiran shi da dan ta'adda. Shi wanda ya zagi Annabi ba ku ce bai kyauta ba, ba ku ga laifin shi ba, kallon ma jarumi kuke mar ya zagi Manzon Allah. Sannan ya wa'anda suka ce a kashe shi kuna kiransu da 'yan ta'adda, kuna zagin su. Wannan ba tare da fitina ba ne? Abu na farko, a France shekara 2 ko 3 da suka wuce wani ya fita ya zagi Manzon Allah. Bayan ya yi wannan zagi aka samu wani suka fille mar kai. A Turkey wani ya zagi Manzon Allah, an kashe shi. The same thing a Sweden, wani ya zagi Manzon Allah, an kashe shi. Indonesia, wannan abubuwan sun faru a ƙasashe da dama. Wani sako wannan abun yake baku? Ai ba iya musulman Najeriya ba ne kaɗai suke kashe wanda ya zagi Manzon Allah. So wannan ya kamata ku san we as a Muslim, we are programmed to kill or to take the life or soul of whosoever that come in public and say any nonsensical word against the Prophet of Islam, and nothing will change it. Haka muke. Ya kamata ku san aqidan mu ne akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya, billahi allazi la ilaha illa, babu wani dan adam inda ba za mu iya kashewa ba. Najeriya za ta iya rikicewa, za a iya yaƙin duniya na uku, na rantse da Allah, akan zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu ba mu ce kowa ya shiga Musulunci ba. Yanzu ai kai ba musulmi ba ne, a arewa kake zaune cikin musulmi. Akwai musulmin da ya taba zagin ka? Akwai wanda ya taba cewa zai kashe ka ko zai maka wani abu? Ba mu ce kowa yadda da Musulunci ba, amma ka zagi Manzon Allah ba abun da ya maka. Ba mu ce ka yadda da shi ba, amma kuma baka isa ka zage shi ka zauna lafiya ba. Wannan shine aqidar mu, ya kamata kowa ya san da wannan. Allah ya ce: "Wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah." Ku musulmai kada ku zagi wa'anda suke bautan wani Allah, saboda za su iya zagi Allah.
Yanzu kai da kai yadda da Allah uku ne, ka taba ji wani ya fito yana zagin Trinity a cikin Musulmai? Ba ruwanmu. He dai mai abinda ma addini mu yace mana, in za mu kira ka, mu kira ka bil hikima wal mau'izatil hasana, with wisdom, amma ba da zagi ba. Pharaoh who claimed to be God Almighty, lokacin da Allah ya aiki Annabi Musa a Qur'ani, me Allah ya ce mishi? Allah ya ce laqula lahu qawlan layyinan la'allahum yatazakkaru aw yakhsha. Speak to him, talk to him in a honorable manner, they will understand the message. So wannan shine koyarwar Musulunci. La ikraha fi din, there is no confusion in the religion of Islam. We don't force anyone to accept Islam. In ka ga dama ka yadda da Musulunci, in ka ga dama kar ka yadda. Ba mu ce dole kowa ya zama Musulmi ba, ba mu ce dole kowa ya yadda da manzon Allah ba, amma ka zagi manzon Allah, wannan kuma baka isa ba. Is no go area in Islam. Saboda ka ji magana, me kai ka zo kana cewa baka yadda da takalmin manzon Allah ba? Takalmin manzon Allah bai fi da kai ake magana in ba neman tada rikici ba. Yanzu in wani abu ya faru kuma ku ce Musulmai yan ta'adda. Yanzu wayanda kake cewa suna zagin ka nan, da kana kusa da su, matakin nan su ɗauka kan makaranta ya kai zagi, ina ruwanka? In one Oedara, ka duba, go and check the book of Matthew chapter 3 verse 11. John the Baptist, Annabi Yahya, is talking about someone that will come after him. Yace darajar shi ma bai kai ya riƙe takalmi ko ɗauki takalmin wannan wanda zai zo nan gaba ba. Duk Kiristoci suka ce Annabi Isa ne. Mun kuma mun saba Annabi Isa ba, saboda Annabi Isa da Annabi Yahya sun yi zamani tare. Even according to the Bible, Jesus Christ and John the Baptist are from the same family. They live together, sun yi zamani tare. Amma Annabi Yahaya yana magana kan wani wanda zai zo nan gaba, ya ce darajan shi ma bai kai ɗau takalmin shi ba. Ina so, I want Christian to interpret this verse, Matthew chapter 3 verse 11, who was to come after John the Baptist, because it's not Christ. Saboda at that time that John the Baptist is making that particular prophecy, Annabi Isa yana nan. We will believe is Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka, Pastor Azzaman, da ya kamata ku san ba komai na Musulunci za ku na magana ba. Dan Allah ku daina magana kan ba komai na Musulunci ba, saboda wanzar da zaman lafiya a cikin mu. Kar Musulmai zo su yana abu, ku zo kuma kiran su da yan ta'adda. Babu ruwanku. Ba mu ce kowa ya da Annabi Muhammadu ba, amma.